Wato abu ne na jagoranci, na shugabanci, yadda ya kasance dole sai an sa ido, dole sai an horas, kuma dole sai an nuna. Idan mutane 1000 suka yi laifi, dole za a samu wanda suka fi laifi guda biyu ko uku, a yi misali da su cewa gwamnati fa ba wasa ba ne, ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati, komai girmansa, komai ko shi wane ne, dole a hukunci. Kuma hukuncin ko da mun yi wani sa'i, ba wai duk muna jin daɗin yin sa ba ne, sai dai ya zamanto dole ne a yi. Mun yi kira da babban murya cewa sarakuna dole su san cewa hakki ne Allah ya ɗora musu na dindindin a kansu, ba mu da aka zaɓe mu na siyasa ba wanda za mu gushe cikin lokaci kaɗan. Idan sarki ya ba da dama ake cin mutuncin mutane a ƙauye, inda ma muke kiran su ungoverned space, inda babu gwamnati, to a gaskiya ya ci amana, kuma ba za a bar shi ba. Dole ne mu sa ido, dole ne mu tsawatar, nuna musu cewa duk sarkin da aka same shi da haɗin yana haɗa gwiwa da ɗan bandit, to dole za a masa hukunci, hukuncin da ya kamata. Amma kafin a yi hukunci, a fara da nasiha, kuma sarakunan ne za su yi nasiha, kuma su yi magana da malamanmu da sauran masu faɗi aji, masu ruwa da tsaki a kowane sako, don a ja kunnen sarakuna da suke irin wannan abu da sauran mutane. Amma abin ya numa mun yi la'akari da cewa dole mu ɗan gyara abin da muke ba su na wata-wata, wanda zai ɗan kashe musu kwaɗayi, kuma zai sa kasance za su zauna ba tare da sun samu wani abu daga wajen ɓata gari ba. In kun ji, ai kun ji wasu sarakunan mun cire su ta arewan nan, to suna sai da filaye da burtali. Shi yasa muka haka, ba wai maganar siyasa ba ne. Shi yasa dole za mu tsawatar. Ba za ka yi tsammanin Bafulatani zai ɗauki saniya ko shanu a kansa ba, dole bi hanya. An je an sai da wurin, ya zo ya ci ciyawa, an masa mummunan tara, an ƙwace masa dukiyansa, to me zai zama banda bandit? Shi yasa muke tsawatarwa. Saboda haka shi ma yana ɗaya daga cikin abin da muka yi magana a tsakaninmu gwamnonin arewa maso gabas, kuma mun ce dole ne a samo wani kuduri da za a da burtali da kuma wanda za a dinga aka kewaye na kiyaye na kiwo a wanda shekara da shekaru. Kuma mun yi la'akari da ambaliyan mutane da suke, wato ƙarin mutane da muke samu, wayannan dajuna dole ne wani a ba da su saboda a yi noma a ci abinci, amma ba zai hana ba da burtali da dama kuma da yadda za a yi kiwo ba. Mu a jihar Bauchi akwai doka da muka kai majalisa a wancan gwamnatin da ta shuɗe, wanda ba mu samu an sa mana hannu ba. Yanzu mun aza wuta, dole a yi kamar yadda aka yi a Jigawa, kan hanya dole a ba da tazara inda shanu za su wuce, Fulani za su wuce ba tare da sun shiga gonakin kowa ba. Amma ba mu da shi a Bauchi, sai ka ga manomi ya yi noma har dab da bakin kwalta. To wannan ba daidai ba ne. Insha Allah za mu gyara ga cewa kowa ya yi walwala, da manomi da makiyayi. Shi ya sa ma muka naɗa special advisor akan harkar manoma da makiyaya, kuma mutum ne gwarzo da aka san shi mai gaskiya, wato Alhaji Bello Bodejo, shugaban Miyetti Allah Kautal Hore, wanda zai zamanto kusa da ofishina ya dinga ba da shawara yadda ba za a samu matsala tsakanin makiyaya da manoma ba.